Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin jami'an tsaro a wannan gari namu na jihar Kano, kuma mafarauci, waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren tsaro tun daga kan ɓangaren aikinsu na ɗan sanda da kuma abin da ya shafi farauta daga cikin unguwanni, wanda kuma abin jin daɗi, abin a jinjina, abin a yaba, shi wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ayyuka a unguwanni da suke da mafi tsanani ko mafi rintsi na matsalar tsaro, abin da ya shafi harkar daba, ƙwacen waya da makamantan waɗannan, tunda yana kula da yankin abin da ya shafi tun daga kan Sharaɗa, Ɗan Agundi, Ja'en, Ɗorayi. Waɗannan yankuna yankuna ne da suka yi ƙaurin suna musamman wajen wannan fitintunu. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri kamar ko da yaushe. Kamar yadda kuka sani, mukan zaɓi mazaje ne da suka ba da gudunmawa ko suke kan ba da gudunmawa domin tattauna da su, ba don komai ba don al'umma su amfana kuma na 'yan baya da masu tasowa su ɗauka. Ofisa, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum, barka dai.
To, kasancewar wannan shi ne a karonka na farko a wannan shiri, kamar yadda ka ji tun a shimfiɗar shirin na yi shiri ne da muke gayyatar mazaje da suka ba da gudunmawa a baya ko suke kan bayarwa a yanzu, waɗanda duniya za ta amfana da su, mu tattauna da su. Yau ga ka a cikin wannan shiri, kuma wannan shi ne zuwanka na farko. Za mu so ka gabatar da kanka, ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwa da yadda aka taso da matakin da ake kai a yanzu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Ni sunana Ishaq Ibrahim Yaro, haifaffen Ƙofar Nasarawa ta cikin birnin Kano.
Na'am. Na'am.
An haife ni a shekara ta 1982, ma'ana 1982.
1982. Na'am.
Kuma tun daga lokacin da na fara tasowa a rayuwata, babu abin da na ƙi jini irin in ga ana zalunci.
Na'am.
Dan matuƙar in zan ga mutum ya samu wani wanda ya fi ƙarfi yana ƙoƙarin zaluntarsa ta ɓangaren ƙwace ko kuma haka kawai ba laifin tsaye ba na zaune in ga ana zaluntar mutum, ba na bari.
Na'am.
A haka zuciyata ta taso, kuma a haka na taso tare da mutanen da ba su da tsoro ko da da ƙwayar zarra. To shi yasa ni ma nake tafi da rayuwata a haka, duk inda na ga ana zalunci sai na yi iya ƙoƙarina na ga na kawar da wannan zaluncin.
Na'am.
Yana daga cikin abin da ya ban ƙwarin gwiwa na shiga aikin tsaro na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano.
Na'am.
Kuma daga cikin aikin da na shiga, na haɗu da jajirtattun ma'aikata ƙwararru waɗanda suke ba mu ƙarfin gwiwa da goyon baya 100% wajen kakkaɓe ɓata gari da azzalumai a cikin wannan gari namu mai albarka.
Na'am. To Malam Ishaq, kai tudu biyu ne, bayan kai jami'in tsaro ne, kai mafarauci ne, wanda da yawa wasu na ganin ma sanadiyya ka nema ko ka gagara ko makamancin waɗannan dai kirari dai iri-iri da ake maka. Me gaskiya wannan magana cewa ta mafarauci, ka gaji farauta ko ka koyi farauta?
To, ba zan ce na gaji farauta ba, sai dai ta fannin aikin tsaro akwai Alhaji Yaro Ƙofar Nasarawa.
Na'am.
Kakana ne, shi ya haifi babana, ya yi aikin doka.
Na'am.
Aikin 'yan doka lokacin da ake cewa mai tsimman mara tsimman.
Na'am, na gane.
Sun yi aikin doka tare da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin da annabi.
To tun a lokacin da muka taso mukan zauna, shi kuma mahaifinmu ma'aikacin gwamnati ne. Ya yi aiki a cooperative ta nan jihar Kano inda ake sauke kayan abinci lokacin duniya na kwance, za a kawo kayan abinci na gwamnati, shine manajan darakta a gurin. Za a kawo kayan abinci na gwamnati ana rarrabarwa.
Na'am. To farauta, ya ka tsinci kanka a matsayin mafarauci?
To ta inda na tsinci kaina a harkar farauta, abin da ya bani sha'awa, an ce zaman gida sai mata.
Gaskiya ne wannan.
To na taso da sha'awar in ɗan riƙa zaga ina farauta tare da iyayen gidana waɗanda a yanzu haka Allah ya musu rasuwa.
Na'am.
Kamar su ɗan kishiya riƙon mai haƙuri na Yankatsari, da su na fara ma'amala a harka ta farauta. Sukan ɗauken mu ɗan zazzagaya dazuzzuka.
Na'am.
Da su Baba Auta. Akwai wani marigayi Y.S. Sambo wanda tun a shekarun da yake kan ganiyarsa, dama dai shekarunsa sun fara ja.
To ofisa, ba za mu mai da hankali abin da ya shafi farauta ba, kasancewar mun yi shiri bila adadin abin da ya shafi farauta.
Haka ne.
Za mu ɗauki ɓangaren abin da ya shafi tsaro, tunda matsayinka na jami'in tsaro, kuma a wannan lokaci musamman mu a wannan jiha tamu ta Kano, abin da yake ci kenan kamar wutar daji, abin da ya shafi matsalar tsaro. Matsalar tsaro, abin da ya fi addaban mutane a yanzu shine harkar faɗan daba, harkar ƙwacen waya. Wanda kuma kamar yadda muka samu labari ko muka san ka, wannan shine kamar ɓangaren da ka fi gogewa a kai, kula da wannan ɓangarori.
Gaskiya ne.
A taƙaice, in za ka yi mana kamar ɗauraya ko tattaro abin da ya wuce a baya zuwa yanzu, me kake ganin ya haifar da wannan abin kafin mu zo hanyar da za a magance shi?
To asali dai Eh, abin da ya fara, ko in ce ta inda aiki na ya fara na ƙara jin ƙarfin gwiwa, akwai mai girma PPRO Abdullahi Haruna Kiyawa.
Da ya fara?
Ya ƙara min ƙarfin gwiwa 100%. Wani lokaci aiki na, gagarumin aiki na ta inda na fara kuma Allah ya taimake na ƙara samun ɗaukaka a wannan aikin. Akwai wani hatsabibin yaro wanda ba lallai yanzu in kama sunansa ba, tun da yanzu ya kwanta dama. Ya ma zama abin tausayi. A lokacin aka ce har ɓacewa yake, na ce to ni ma ina da iyayen gida waɗanda za su tallafa min da addu'a da laƙani kala-kala, kamar su mai girma Sarkin Dawa Rabe da ragowar iyayen gida na waɗanda tun da ka ce a taƙaice ba zan iya bayyana sunayensu.
Kafin mu zo nan ofisa, ita matsalar tsaro ta jihar Kano, abin da ya shafi faɗan daba, a iya cewa tsohon abu ne, amma yanzu ta zo da wani sabon salo.
Na'am. Na'am.
Ta can da can da ake yi iya faɗa ne, amma yanzu ta zo da harkar ƙwace, sace-sace, makamancin wannan. A tunaninka, a nazarinka, a matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangare, me ya haifar da wannan matsala kafin mu zo ɓangaren abin da za a ba a magance ta da irin nasarorin da ka samu da irin gudunmawar da ka bayar?
Na'am. Na'am.
Mu fara da me ya haifar da ita.
Yanzu ba za a ce faɗan daba ba.
Na'am.
Faɗan daba da ana yi ne akan kare. In wasu sun ɗauki karen wa'yansu tsakanin wata unguwa da wata unguwa, ko kuma an je jeji an yo faɗa, wani in ya ji labarin an taɓa kashe mar ɗan uwa ko babansa ko wani nasa, wannan shi yake haifar da faɗan daba.
Na'am.
Yanzu ko ba faɗan daba ake ba, ɓarayi ne.
Na'am.
Muna fama da ɓarayi a jeji, yanzu ɓarayi kuma sun dawo cikin birni, cikin gari.
Na'am.
Yawanci 'ya'ya ne, ƙanne ne, duk ana tare da 'yan uwansu. Za a ga rayuwar da ba haka aka yi ta ba.
Na'am.
Abin da ya haifar da wannan sun fara ne daga ƙwacen waya.
Na'am.
Suna jin wane ya yi ƙwacen waya, wayan nan da kake gani, wannan waya ta zama masifa.
Na'am.
Suna fara daga ƙwacen waya, yanzu sai su yi gangami, su haɗa mitin, su yi gangami, su zuba makamai a cikin buhu, sai su yi waya da juna, sai ka rasa ta inda aka yi har suke haɗa gangami, sai su kira wasu daga wasu unguwanni.
Sai a meeting point a haɗa wani Na'am.
A yi meeting point a san inda za a haɗu. Kamar yanzu in za a haɗu a Ɗorayi, in suna da abokai a Gwale, ire-iren su ɓarayin nan, ba za a ce 'yan daba ko faɗan daba ba.
In na fahimta, yanzu 'yan daban daban, masu faɗan daba, ɓarayin waya daban wanda suke fitowa don faɗan ɓarayi.
Na'am. Yau 'yan fashi da makami yanzu za ka ce.
To 'yan fashi da makami.
Nan ba za ka ce 'yan daba ba.
Na'am.
'Yan fashi da makami.
Na'am.
Domin ko da biro mutum ya yi amfani ya nuna ma, ya tsoratar da kai, ya ƙwace ma abu, ya zama fashi da makami.
Na'am.
Yanzu ko suna ɗiban wuƙaƙe da makamai irin wanda ba za ka iya ma gane sunayensu ba. Bayan su akwai waɗanda za a ga dama can sai sun sha ƙwaya sun fita daga hayyacinsu. Suna ganin mutum kamar a matsayin dabba yake.
Na'am.
In sun zo sun kafta mar makami sun ƙwace, ko kuma in sun zo wannan faɗan da gangan suke haɗa faɗan. Amma kuma lokacin da za su je su haɗu su yi mu'amalar su, komai tare suke yi.
Don haka faɗan ana ƙirƙirarsa ne.
Ƙirƙirarsa suke yi.
Don a kau da hankalin mutane, a razana wasu, a yi amfani da wannan dama a karɓi Na'am.
Yawwa, in an ɗebo makamai aka zo aka fara wani ihu, wa za ka ga mutane suna firgita don a firgitar da mutanen.
Na'am.
Da wasu fitilu da suke siya, torchlight ce mai mugun haske wacce za su kashe wa mutum ido yadda ba za a iya gane fuskokinsu ba.
Na'am.
Amma a tsakaninsu sun san kansu, sun san junansu.
Na'am.
Sun san kansu, sun san junansu. In suka yi waya da juna daga wannan ƙwacen, za su zo su riƙa illata mutane. Ba waya kaɗai suke ƙwata ba, har da babura.
Na'am.
Har da kayayyakin sana'o'i da mutane suke, suna fasa shaguna, kaga ya zama fashi da makami.
Gaskiya ne wannan. To ofisa, wannan shine musabbabi da kayan da wannan abu ya fara. A yanzu muna kan matakin da wani abu sabo ya fito, shine ya za a yi a wayar da kan mutane a gano, tunda an san ciwon, to wace hanya za a nemo maganinsa?
To hanyar da za a bi a magance wannan matsalar.
Na'am.
Akwai wasu mutane wanda bana manta a hanyar Abacha Center, hanyar nan da zaka bi kamar zaka je Madobi.
Na'am.
Mutanen nan sun burge ni 100%, inda sauran jama'a za su ɗau wannan matakin da ake cewa kukan kura. Zaka ji mai girma PPRO Haruna Kyawa yana faɗa Operation Kukan Kura.
Na'am.
Jama'ar gari da za su ɗau mataki, su ma su tanadi duwatsu. Tunda yanzu yaran ai ba wai iya ƙarfin makami ne kaɗai ba, tunda in makami ne akwai mutanen da in sun cire tsoro a ransu, wallahi yaran nan ba za su yi tasiri ba. Yara ne ƙanana. Idan mutane suka cire tsoro, suka tanadi duwatsu suka ajiye, suka tanadi makamai kamar gorori, in ma kana tsoron to matsalar, babbar matsalar ma da take faruwa, mutane ne sun sa tsoro a ransu.
Na'am.
Wani yana ganin idan ya ɗau gora ko wani abu ya tunkari irin yaran nan, daga baya za su dawo masa ko kuma su tare mar hanya. Amma in aka cire wannan tsoron, akwai kamar yadda nake gaya ma hanyar Madobi, akwai masu sana'o'i a Sabon Titi da suka ga abin ya fara yawa, Sani Abacha Youth Center wani gidan wasa ne da ake zuwa.
Na'am.
Su kansu masu gidan nan ba su san da wannan shirin da yaran suke ba. Sai ka ga 'yan unguwanni ne daban-daban, sai su zubo makaman a cikin buhu, su sako shi a daidaita sahu, sun san inda za su ajiye su bar wani ya kula musu da makaman. Da an taso za su raba juna makaman nan, kuma dama sun gama shaye-shayensu. In suka raba makaman nan sai su fara ihu. Da sun ga an fara gudu ana barin dukiya, sai su fara ɗiba.
Na'am. Dama buƙatar su kenan.
Haka suke so.
Na'am.
To yanzu mutanen da suka ga haka sai suka fara tanadin duwatsu su ma da gorori. Yanzu rabon da in ji an ce an yi irin wannan a wannan hanyar an daɗe.
Na'am.
To sauran jama'a a cikin unguwanni da za su ɗau mataki su taimaka wa hukuma, komai ba za a ce za a jira sai hukuma ta zo ba.
Na'am.
In a ce kamar ni misali, ba wai ina alfahari ba, ko da yake na ma yi alfahari, a samu iri na 10 mu kafe a irin unguwannin nan da ake wannan abun wanda ba gudu ba ja da baya. Dan ni ina gaya mutane, duk mutumin da zai bi tafiya ta, in ka san kana da tsoro, kana son lafiyarka ko kana son rayuwarka, kar ma ka bi tafiya ta.
Kar ka shigo.
In ko ka san baka da tsoro, ran nan yanda yaran nan suke da rai haka kake da rai. Kuma su suna yin abin nema a tsorace, tunda suna yi suna waiwayen wazi, kai ko gadan-gadan zaka tunkare su in ka cire tsoro daga ranka.
Na'am.
Duwatsu da suke amfani da su, idan kana da shiri daidai gwargwado ko kuma kana da rashin tsoro, ai akwai gurin da koda suna jifan kana kakkaucewa dutsen, in kana shigar su ja da baya suke.
Na'am.
In ka matsa kora za ga gidajen mutane suke shigewa. To abin da yake kashe mana ƙarfin gwiwa in muka zo kan yaran nan, za ga in suka shige wani gidan, makamin da yake hannunsu in suka ɓoye shi suka shige wani gidan ko suka saje da 'yan kallo, ba wanda zai taimaka a cikin jama'ar gari, ba sa taimakon al'umma jami'an tsaro.
Da haka mutane sun gan san cewa waɗannan ba 'yan kallo ba ne.
Sun sani.
Amma ba za su taimake ku a matsayin ku na jami'an tsaro su nuna mutum don tsoron abin da zai je dawo.
Ba sa taimakawa. Ba sa taimakawa.
Subhanallah.
Akwai waɗanda ba sa taimakawa jami'an tsaro.
Na'am.
Akwai mutanen da muna farin ciki muna alfahari da su, wanda ko yaro ya shiga wani gida, in ma ba su nuna yadda za a ce a yaro zai dawo ya musu wani abu ba, za su yi inkiya su ja wani jami'in tsaron su ce akwai yaro kaza ya shiga gida kaza. Kuma wani gidan za ga yaran suna shiga za su sa sakata kamar gidan iyayensu.
Na'am.
Ka zo ka kwankwasa ka ce wa matan gidan nan ko kuma mai gidan da Allah yaro kaza ya shigo, yanzu suke faɗan daba a nan suna wa mutane ƙwace, ya shigo gida kaza, a taimaka a fito mana da shi, sai su ce ai ɗansu ne.
Amma ofisa, baka ganin cewa mutane suna jin tsoron ba ku haɗin kai ne saboda irin abin da ke faruwa? Misali, mutane za su yi ƙoƙari su kama yaro su kai shi hannun hukuma, amma da yawa sai a je a sake shi ko daga baya wataƙila ma ba zai kwana ba, wani in ya kwana ba zai wuce kwanaki 2 ba ko kwana 3 ya dawo unguwa. Baka ganin wannan abu ne yasa mutane suka janye jikinsu?
To mu ma jami'an tsaron ai ba tsira muka yi ba, muna iya ƙoƙarinmu, muna iya ƙoƙarinmu tsakani da Allah. Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano tana iya ƙoƙarinta wajen kama irin yaran nan.
Na'am.
To amma sau tari kamar yadda marigayi Ali Kwara yake faɗa, za a ga ya kama ɗan fashin daji a waje kaza, ya kama shi a waje kaza, sai ka ga an je an kai shi wajen hukunci kamar kotu kenan.
Kotu, na'am.
To amma yaron in an je an mar ɗauri ko hukunci, sai ga da an samu wata 3 wata 4 za ga ya fito. Yanzu ai wasu lokutan za ka ji shi mai girma PPRO yana hira da irin yaran nan. Ka gane ni? Eh, na gane ka.
An taɓa kamo shi, yanzu an ƙara kamo shi.
Ina ka sani? Zai ce ai ka taɓa hira da ni. Zai ce ina aka kai ka? Zai ce an kai ni kotu kaza. Me aka yi ma, ya aka yi ka fito? Zai ce an mun hukunci Ɗaurin wata kaza da tara kaza ko kuma ɗauri ba tara. To in ya ci wannan ya dawo, sai ka ga kuma wasu lokutan su kamar kotu in an yi magana da su sukan ce rashin bibiya Na kes.
na kes. Shi yasa suke sallama mutum.
shi yake Sa in yaro ya ci wannan adadin shekarun da aka yanke mar hukunci, za ka ga ya fito. Kuma an kai shi ne, misali ana cewa gidan gyaran hali.
Don ya gyara halinsa.
To in an kai shi kuma sai ka ga ya sake fitowa ya ɗora daga inda ya tsaya. Sai ka ga ƙananan yara masu tasowa. Yanzu akwai gurare da yawa waɗanda in na shiga za ka ji yara suna ɗiban dutse ko su ɗau gora haka. Suna yawwa yawwa bishi, suna a irin wannan abin da ake a wannan faɗan daba.
Na'am. To shi labai wannan a da inda me tasirinsa ne ko?
Shi asalinsa za ka ji kamar masu kiɗan farauta ko ana wajen gangi, za ka ji ana irin wannan. Ma'ana wai shan jini kenan.
To.
To kuma in zuciyar mutum da tsoro ko da rauni ana yin wannan, za ka ga mutum ya firgita.
To wani sirri ne da suke takama da shi ko suka lakance shi kenan?
To ai dama an ce in ka ji gudu da labari.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ihun wasu ne daga cikin 'yan tsirarin wa'anda daga cikinsu suna zuwa wajen da ake kiɗan gangi.
A nan suke jiyowa.
Sukan ji ana irin wannan, ai ana tunzura maza ne. To su kuma sai su yi amfani da shi wajen firgita matsorata. Inda jama'a za su cire tsoro daga ransu, su tanadi gorori ko su tanadi, wallahi ko da duwatsu za su kori yaran nan.
Yallaɓai, an ce wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Na'am.
A irin bincike ko bibiya da kai, kun samu labarin wasu unguwanni da suka kamanta irin wannan suka yi nasara?
Shine yanzu na fara baka misali. Da sauran unguwanni za su ɗau mataki. Ai kwanan nan ma a Ɗorayin an yi irin wannan. Aka yi ta haska a yanar gizo cewa Operation Kukan Kura.
Social media.
Shine yanzu aka ƙirƙiro kukan kuran. Ai an yi akalla an kama yara wajen biyar. In ka ga yadda aka ragargaje su mutane, yanzu akwai wani yaro da aka yi ta maganarsa kwanan baya, Abba Burakita. Ai kaga jama'ar gari ne suka yi kukan kuran. Ai tun daga nan kukan kuran ya samu asali.
Gaskiya ne wannan.
Jama'ar gari in suka yi wannan kukan kuran, suka sami ire-iren yaran nan, suka fara rage su. To za ka ga wasu sun fara barin gari ko kuma suna guduwa.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattauna kenan muke yi tare da ɗaya daga cikin jami'an tsaro da suke ba aikin ba da gudunmawa musamman a cikin ƙwaryar birni, Ofisa Ishaq, wanda wannan suna sananne ne musamman a gurin mutanen da suke harkar fitina ko suke harkar shaye-shaye ko harkar wani abu, da an ce ga Ishaq nan, to lalle ilalla sun san babu kyau ba daɗi. Ofisa, a shekarun baya akwai titi na Yahaya Gusau, wanda wannan titi ya yi ƙaurin suna, ya ma zama kamar ya zama hanyar Sambisa za a ce, ta ma fara gagarin mutane. Kana ɗaya daga cikin waɗanda ko ma kai ne ma wanda ka jagoranci tim da suka kawo ƙarshen wannan matsala. A taƙaice za ka yi ba mu labarin me matsalar wannan titi, aka kuma aka yi maganinta?
Eh to, asali matsalar wannan titin suna amfani da titi ne wanda ba zirga-zirgar jama'a sosai. Wani lokacin faffashewar titi wanda zai zama in mai abin hawa ya taho dole dai ya rage gudu. Kuma wasu daga cikin gagaruman irin waɗanda suke wannan ɓarna a wannan guraren, da taimakon Allah da gudunmuwar da mu muka bayar, kamar yadda ka faɗa ni na bayar, da muka gano waɗanda suke laɓewa suke ma jawo wasu daga wasu guraren waɗanda ba a san fuskarsu ba. Dan yanzu ko da unguwa za su je su aika-aika, sukan ɗebo baƙin fuska waɗanda ba a san su ba da rana su san sirrin gurin. To irin wannan titin na Yahaya Gusau, kafin a fara gyaran sa yanzu, a wancan lokacin da kake faɗa, ai a faffashe yake, hanyar ba ta da kyau kuma ba hasken fitila. Dan mara gaskiya baya son haske.
Gaskiya.
To wajen da duhu, bana manta akwai mutumin da ina jin akwai lokacin da aka tare wani matashi wanda yake farkon buɗe masarautar Bichi. Akwai laptop a hannun wani matashi, akwai document da yake cikin wannan laptop ɗin. Yaron ya tare shi, ya zare mar wuƙa, ya ƙwace mar waya, ya ƙwace wannan laptop ɗin. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa hukuma manyanmu suka sa pressure cewa lallai sai an kamo yaron nan. Muka buɗe mar wuta, ni da tawagata da muke tare da su, muka kamo shi.
An samu nasarar kama shi?
Nan ce ma hanyar tsayawarsa. Mun samu nasarar kama shi a lokacin ana lockdown. Ba na mantawa. Muka kai shi Sharaɗa Division. Aka tsare shi. Washe gari ya gudu daga cikin cell.
To ko shine wanda labarinsa ya yi ƙaurin suna ana ko ake mai kira da kai dai kai dai ko kuma?
To inkiyar ai dama yanzu kaina ta dawo.
Eh ai.
Shi ake inkiya kai dai kai dai.
Na'am.
Dan yana yawo da yara aƙalla 10 ko 15 a bayansa.
Na'am.
Su ma da makamai, kuma ba wasu mugayen makamai ba ne, ƙananan wuƙaƙe ne da ake sa a ƙugu. To da suka zo suka yi wannan abin.
Ya aka yi fita daga sel?
To har yanzu dai ni yanzu in na gaya ma ga dalili, dan a lokacin ana idar da sallah asuba.
Na'am.
Kuma a wannan abin da kamar ma ba mu yi tunanin mu kama shin ba, tunda yara ne 'yan unguwarsu cikin lungunsu suke wani abu da ake kira Yahoo. Kuma Yahoo ɗin nan farko ana cewa recommending.
Na'am.
Za su sai layin waya da yawa suna gwaggwadawa a wayoyi, wanda suka ga da kuɗi a ciki su suka san lambobin da suke sa.
Sun bi su kwashe.
To shi kuma ba shi da wannan idea.
Na'am.
In ya ga sun yi sun sai manyan wayoyi masu tsada sai ya bi su ya tare su ya ƙwace wayar.
Sai ka karɓo wayan shi kuwa.
To daga nan ƙwacen wayarsa ya fara.
Subhanallah.
Kafin ma ƙwacen waya ya yaɗu.
Na'am.
Daga nan ƙwacen waya ya fara ni a sani.